Yaya gajiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya lau wallahi. Daga ina?
Wallahi daga gida nake. Eh wallahi, da baka zo ba ne shine Umma ta ce in taho in zo in duba ka ko lafiya, kwana biyu ba.
Ban zo gida ba wallahi, ni ma na san Umma sai ta yi magana.
Wallahi Umma ne ta ce in taho in duba ka, kwana biyu shiru ba duniyar ka ba.
Wallahi lafiya lau, na ɗan fita wasu uzurrurruka ne wallahi Allah. Gidan zaki shiga?
Eh wallahi, gidan nake so in shiga.
Ba matsala, ni ma zan je in dawo.
Gidan zan shiga.
Ba matsala.
Ai wallahi yayi amarya, amarya taka ruwa ne da ita sosai. Haka ga uwar gidanka, duk abin da muke so idan dai tana da shi wallahi za ta ba mu. Idan muka taho muka cin mu ana cin abinci, kaga yanzu za ta ce a zuzzubo mu kowa da kowa, amma amaryarka tana da huwan abinci, Qur'ani da ta gane mu sai ta yi sauri ta kai shi haɗaka.
Ni in kawo abu amma ba za a iya ba 'yar uwata ba.
Eh wallahi, amaryar nan taka gaskiya ta
Ita kuma sai ta zo ta ringa ci min abinci.
Kai yayi duka?
Ki da keta.
Yaya, ba za ta kai dai ga haka ba. Faɗa maka dai ne gaskiya.
A'a, ki da keta. Ni na sa ki. In ta mun hauka ta tafi gidan. Ta bar gidan. Gidanta ne? Abin da ke gani an dafa a gidan nan kowane iri ne. Kawai ki sa hannu ki je ki ɗiba, ban ci ki tambaye kowace ba. Duk wanda ta yi miki magana ki mata fata fata, in ta kama ki da keta, ki da keta.
Duka kuma yaya?
Ki da keta.
Yaya, ba ta kai ga haka ba, ni na ce bari in faɗa maka dai kawai ka ɗau mataki.
Ki da keta, in ta mun hauka ta ban mun gida. Ni na sa ki. Ya za a ci za su zo su ci abu ni su hana 'yar uwata a gida? Ba gwanda ce ɗaya.
Tau. Shi kenan.
Shiga gidan, duk abin da kike so ke gani ki ɗauka.
Gaba. Mutumin da ke nima a.